Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
A wahidun mai gyarawa Allah, ya mai sama rabbana mai gyarawa. Zul jalali wal ikrami Allah madogara bawa.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin da kasancewa da ku a dan ganin wannan faifan. Da farko dai suna na Shamsu Shagon Niga, ina yi muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Fatan dai a kowa ya jama'a lafiyar, fatan Allah Ubangiji karɓa mana ibadunmu. Allah ka mana alkhairai na kusa na nesa da mu, Allah ka santo su da mu, na kusa da su mu kuma ka tabbatar mana da su. Alfarmar fiye halitta na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai da yadda kuka sani, kullun da man dai mu fada can mu fada nan ne, duk wani abu da muka ga yana da amfani, in dai abin da ya shafi abin da kuke buƙata ne, insha Allah za mu yi ƙoƙarin kawo shi, din dama saboda ku muke. A matashin shine a duba da har a yau shahararren matashin dan dambe wanda ya samu jarabawa a rayuwa, wato Ramadan Garba Ramadan, ake ta a missing ɗinsa, ko kuma in ce ake da kishirwarsa, duban da cewa baya da lafiya ta ko'ina. Ana masa fatan alkhairi, fatan ya samu lafiya domin ya zo ya ci gaba da buga damben shi, wato sana'a shi kenan. To amma komai Allah ya tsara shi ne daidai, wanda shi ma insha Allah, insha Allah, insha Allah, alfarmar fiye halitta na Muhammad Rasulullah, zai dawo buga wasa ba da jimawa ba. Ana cikin wani halin ne kwatsam sai ga bayyana wani dan matashin yaro wanda ni na jima da ganin shi yana buga dambe mai irin salon takon damben Ramadan da dai sauransu makamantansu, kauciya, a iya duka, target da sauransu. Kwatsam na ga cewa a ashe daga kamfani guda suka fito, wato koci din wannan yaron shine a Autan Dan Bunza, wanda kuma kwatsam sai ga sunan shi ya faɗo, Arma Shagon Ramadan, wanda nake tunanin cewa lalle wannan yaron ga yadda nake ganin shi lalle zai iya maye gurbin Ramadan, har ma ya ƙara daga abubuwan da shi Ramadan Garba Ramadan yake, wanda kuma dama Hausawa sun ce gani ya kori ji. Matashin ɗan nan ne wanda ke tafiya da rayuwarsa akan tsantseni da tunani kuma da kiyayewa, wanda shi ne muka kawo muku da kuma sauran runduna ta shi Ramadan Garba Ramadan. Kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda Hausawa ke cewa idan mutum ya rasu maybe bakin ciki a ce bai babbaya ba, to inda ta wannan ɓangaren dan mane shi ko Ramadan ya babbaya, wanda shi ma muna mai fatan zai dawo insha Allah ya ci gaba da wasan shi. Komai daga Allah ne, shi ke badawa lafiya ga wanda ya so kuma ya hana. To alfarma mafi halitta zai dawo ya ci gaba, wanda dai sun mataɓi ne na kawo muku a wasu kashe-kashen da ya yi wanda ke nuna lalle akwai dangantaka kuma akwai alamun nasara, wanda wannan matashin ɗan damben a mafi yawan damben da yake bugawa ya cika buga shi ne a cikin garin Marabar Nyanya, gidan Alhaji Idris Ɓamɓarewa, a mai faɗa da cikawa tare da ikon Allah, tare da Allah, wanda a wannan a dogon a Mai Takwasara ake ce mai ba dai, amma ba dogon dogo ba, shine Arma ya bige. Wannan kuma Shagon Tashi ake ce mashi, yaro ne na a shi Garkuwar Dutse, yaro ne na ɓangaren kudu, shi ma matashin ɗan dambe ne, inda shi ka shi a Arma Shagon Ramadan ya bi ta kansa ya wuce, duba da cewa lalle lalle waɗanda a shi Arma Shagon Ramadan bai bi kansu ya wuce ba cikin waɗannan yaran kalilan ne. Dukkanin wani wanda ake ji da shi insha Allah ana kyautata zaton Babu ta inda Arma bai biya wuce ba, wanda dukkanin mai duba zai ga cewa ya iya kauce ma duka, kuma yana damben shi a cikin kwanciyar hankali, kuma ya iya dukan kamar dai shi Ramadan Garba Ramadan din, kamar yadda kuke gani. Kuma Allah ya mai baiwa ta zafin duka, wanda a kowa ya san Ramadan da wannan, ya iya dafawa sannan kuma ya iya dukan, wanda a cikin wannan faifan insha Allah kafin ku ya kai ƙarshe za ku ga irin farmakin da kewa da kuma irin munanan kisoshin da a shi wannan matashin ɗan dambe ke yi, wanda a halin yanzu da nake gaya muku dai yana har yau ɗin yana nan gidan damben a Marabar Nyanya, wato gidan Idris Ɓamɓarewa mai faɗa da cika tare da yadda Allah. Kamar dai yadda ina ta maimaitawa, za a yi dambe la haula fi sha'atin lahi, inda kun ga ya ƙare da shi a shagon tashi a ga a shagon Ilele, sorry, Autan Ilele, na'am, Autan Ilele, na'am, insha Allah shine wannan. Haka zalika kuma ya canye shagon Dogon Dogo, wanda shi kan shi shagon Dogon Dogo yaro ne shi kan shi mai tsayi da kuma ƙarfi kamar shi a mai gidan shi a Dogon Dogo din. Yayin da shi kan shi Ramadan Garba Ramadan kuma a shi Arma Ramadan shi ma za ka ga yanayin takin damben su kala ɗaya ne da kuma target, babu tashin hankali ko kuma rigima a ciki. Za ka rena, amma a lokacin da za su dafa ka su kai duka, ba lalle ne shi ma wallahi iya duka ka canye ba, wanda shi ya bige, shi ya fara bige a Arma shagon Ramadan a wani damben kuɗi da suka buga nan Marabar Nyanya, amma sai da Arma shagon Ramadan shi kuma ya mai kisa ɗaɗɗaya, yanzu kisa uku, bayan da kuma sun yi tayin tanjaras a su dan bayan daban-daban insha Allahu. A kun ga na ɗaya, wannan shine a dambe na biyu, inda shi gashi wannan kisan duk inda ake kiran kisa muni ya kai, wanda ku duba ku ga yana target, yaron yana target ne kafin ya kai duka, wanda kuma dama wannan a shine damben, wannan shine damben. Sunan shagon Dogon Dogo, ka duba gashi da shi kan shi yaro ne mai ƙarfi kuma dogon ne, kamar mai gidan shi da dai aka bige shi, wallahi tallahi sai an jima ana neman rayuwar shi, kamar yadda idanuwan ku za su gane muku. Da lalle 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 dole dole wannan yaro a jinjina mai Arma shagon Ramadan, duba da cewa an jima ba a cika samun 'yan dambe masu salon dambe irin makamancin a nasa ba, tun daga dai su Ramadan Garba Ramadan zuwa abin da ya kawo a su har su Autan Mamman, marigayi shagon Baban Gida da sauransu. Amma a dukkan wanda zai kalli wannan yaron ya san da cewa lalle lalle yana da dangantaka ta iya duka, kauce maku duka da sauransu. Duk da dai ba za ka yi mamaki ba saboda reno ne na sarki mai matasan dambe. Kun ga wallahi wannan kisan ya kai kisa duk inda ke kisa, kisa mai muni, saboda sai an jima ana neman rayuwar kafin a da kyar aka samu a ya dawo. Wancan ma daban, wannan ma daban, duk da yake so shine cikin wanda da yake ma shi a shagon Dogon Dogo din, wanda duk waɗannan dan bayan an yi su ne a nan garin, cikin garin Marabar Nyanya, wato gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda za a buga wasa ta naira 600,000 tsakanin Garkuwar Cindo da sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello, Lahadi 19 ga watan 4 shekara ta 2026 insha Allah. Wanda muke gaya muku kai yanda ya yadda wannan masar ta wuce shi, duk wanda bai kalli wannan damban ba wallahi yana da sauran kallo, kuma yana da aiki bayar ƙasar shago ya cewa dan ana ce ya zaka duniya ne kamar bai zo ba, kamar zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gawata mai, saboda za a yi kwaɓin lakan mai naka da a yi fashin ɗan albasa da malmalallen ƙarfe duk dai a ciki wannan satin ne insha Allah. A nan dai kamar yadda na gaya muku cikin gidan damben Marabar Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa. Wannan kuma shi ne shi shagon Mabilu, wanda a Arma ya laka shi a cikin gidan damben Lagos kamar yadda kuke gani, wanda shi kashi wannan kisan duk yadda ake kira kisa mai muni ya kai muni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai wai wai, bala'i maganin ka roƙon Allah, hannu bala'i ne malam. Haka zalika duk wannan yaƙin shi kashi yayi shi ne a cikin gidan damben da ke tunanin a la haula wala quwwata illa billah, wanda Arma ke dambe da shi ne. Idan za ku duba tabbas akwai rinjaye na komai daga shekaru kuma har ƙarfi da komai, amma ku duba kala kisan da ya mai, sai da kawon shi suka yi sama, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Wanda dukkanin wanda in dai har kana kallon dambe na Ramadan Garba Ramadan, ka san cewa lallai wannan yaron da ake kira shi Arma shagon Ramadan ya kai shagon.
Sai dai da mai fatan Allah Ubangiji ya sa yadda yake ya ɗore a haka. Dukkanin wani abu wanda zai kawo mai cikas ga wasan shi, Allah ya kiyaye mai, wanda ya shafi kamar shaye-shaye da sauransu. Haka zalika a yaron fa yana zuwa wurare daban-daban, yana buga damban shi kuma da kowa ta hada yakan yi. Sai dai yana tsantseni, ya ce shi fa ba zai hau zarra ya kama waɗanda ya san sun fi ƙarfin shi ba, saboda komai zai iya faruwa, a iya zuwa a nakasa shi. Idan haka nan suka sa shi fa, ƙaryar zara ta ƙare. Wanda alaƙalla abun nan muka saka muku nan dai kasoshin da ya kisa 15, wanda ya yi su wasu a gidan damben Marabar Yanya, wasu kuma a gidan damben Gwagwalada, haka zalika wasu a gidan damben Kano, wanda kuma insha Allahu a ranar da za mu kawo muku na wato Gurma da ɗan ƙasa. Ruwa ga wannan kisan shi ke ya kai kisa duk inda ake kira kisa mai muni. Wanda shi ma wannan matashin ɗan damben sai da aka jima wallahi ana neman rayuwar shi kafin a ya dawo. Wannan kuma yana tunanin kamar gidan a damben Benin ne ko yana Benin ne ina ji, wanda a su Bagon Sha'aiki suka yi dambe can kwanakin baya tare da su ba Shagon Yalo. Wannan nan ma ya zo kuma ya bige bigen shi kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Irin rawa ce ta Ramadan, daman kasan gado, kasan gado ne girman ɗa. Fatan alkhairi dai muke mar, da fatan Allah Ubangiji ya sa a ɗore a haka, alfarma fiye halitta nan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma a gidan namin Gwagwalada ne na Mamman Bashe ɗan Liti, wato mai rabon tuwon gayya Hajiya Ikilima, ko baka ci ba ka koshi, inda nan ma ya shiga ya yan ɓannace ɓannacen shi kuma dai a ya fito, wanda cikin wannan gidan damben ya yi dambe da su irin su Gurma da ɗan ƙasa, wanda presently yana mabin Gurma da ɗan ƙasa kisa. Wannan insha Allah za ku gane shi kafin ma ƙarshen wannan faifan da kuke kallo a halin yanzu. Wannan dai a cikin gidan damben Gwagwalada ne na Ali na shi Mamman Bashar a ɗan Liti. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga ya so da shi, amma ya bi a kwanciyar hankali saboda ya san la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sun yi wani mugu mugun ɗauki ba daɗi da shi da a Gurma da ɗan ƙasa a cikin garin Kano, wanda bayan wannan damben abin ya kai Arma iya gaya, inda Arma ya tabbatar mai cewa duk ranar da suka sake karo da shi, to lalle lalle sai uwa ta rasa ɗanta. Wanda kuma hakan ta tabbata a wani damben da suka yi kuma a nan damben sallah, wanda nan ne da ya kare mai numfashi a cikin gidan damben Kano, wanda ya faru ne nan ya bigi a Gurma da ɗan ƙasa a nan cikin gidan damben a Kano, wanda wannan ba ƙaramin abu ne wanda za ka yi ba ma shi Arma Shagon Ramadan ba, wanda ba kowa yake iya irin wannan ayyukan da ya gabatar ba, musamman matasa. Banda Arma Shagon Ramadan, akwai matashin ɗan dambe wanda ake kira kuma Bahagon Ramadan, amma fa ƙarami. Bahagon Ramadan biyu ne ƙarami. A wannan dambe ya bigi Shagon Auren Tunga ne, a autar Shagon Auren Tunga, wanda wannan shagon autar Shagon Auren Tunga har da su Dogon Messi fa yana dambe da kowa. Amma a wannan matashin yaro wanda shine a Yarima ma na damben sarauta da aka buga shigar dauji, wanda za ku gani insha Allahu daga wannan bidiyon daga batu anan da ya bige autan Shagon Auren Tunga ne a na cikin gidan damben a Kano, wanda duk dai runduna ce ta shi Ramadan Garba Ramadan ubun fada na autan dan Bunza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai da komai sauƙi. Haka zalika kamar da ce muku shine Yarima, idan a final din shi ba Ramadan din shi kashi ya bige Gurma da ɗan ƙasa, inda wannan ya tabbatar mai zama a matsayin Yarima na sarkin damben Najeriya. Sai kuma Bahagon Ramadan babba, inda wannan damben da kuke gani ya bige wani ba shahararren ɗan dambe ne wanda ake kira Shagon Basiru, wanda wannan ya yi shi ne a cikin gidan damben Sokoto, inda shi Bahagon Ramadan ya tara gaba ya tara baya, duk wanda ya zo ya faɗi. Wannan gidan damben Bahagon Ramadan ne wanda shi ke riƙe da gidan damben, duk wanda ya zo ya faɗi, kowa ya faɗi, ba wanda ya rage. Haka zalika wannan wani dambe ne inda ya ma Bahagon Umar wani mummunan kisa, wanda ya cika mai kisa shidda da babu ko ɗaya, ya yi mai a gidan damben a Benin. A nan kuma gidan damben Sokoto ya yi mai uku. To wannan shine na uku, shine wanda aka yi a bayan nan, wanda a kisan ya kai duk inda aka kira kisa, wanda sai da shi kashi aka nemi rayuwar shi da kyar aka samu ya dawo. La ilaha illallah. Haka zalika ya tada ya bigi wani matashin zazzafan ɗan damben da ake kira Autan na Maiwa, wanda a bai da tsoron dambe, gashi da ƙarfi kuma ba shi bai da tsoro, la ilaha illallah. Amma dai duk da haka bai fita komar Bahagon Ramadan babba ba, sai da Bahagon Ramadan ya aika shi rigiji gabji. La haula fi sha'atin life. Hausa sun ce a nan dai ya halaka shi Autan na Maiwa.
Rigiji Gwabji, Hausawa sun ce bigi sai bigi, babban koro sai magogin karecin bakin biri sai arna. Haka zalika wannan wani kumus guda ne da ya ma'a da mu Bahagon Dage a cikin gidan damben Aminu a Nesta da ke cikin garin Katsina, wanda wannan kisan duk inda aka kira kisa ya je. A Rigiji Gwabji ya yi dambe da Sangom na Ka'oji a nan cikin garin Sokoto, wanda shi ke ma takura ma Sangom cewa a zo a yi damben, yayin da Sangom yake tsoroce mai, wanda daga ƙarshe dai an samu su dambe na kuɗi ma a nan cikin garin Sokoto. Ko da safiya ta waye, Sangom ya cikawa rigarsa iska ya wuce Katsina. Rigiji Gwabji, rugub jugub ƙazamin duka ko na lahira sai ya ji ka. Na ƙarshe wanda za mu tsaya kan shine Junior Ramadan, wanda wayannan dambayen da za mu nuna guda biyu an yaye su ne a cikin gidan damben Sokoto ba da jimawa ba, inda wannan da farko da kuke gani dambe ne inda ya bige a Autan Fbiyat, wanda Autan Fbiyat ba wani ɓoyen ɗan dambe ne wanda sai an misali shi ba, wanda sai da ya mai kace kace ya wahalar da shi ya mutsa shi, sannan fa da ƙarshe ya kai shi a ya baro. Wanda da wannan ni dai ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, wanda insha Allahu gobe ma za ku ganin mu da na gurma da ɗan ƙasa bi iznillahi, idan muna cikin masu a numfashi bi iznillahi za mu kawo muku shi kan shi na shi. A faifan ya buge Autan biyau, inda mu kisan sai da ya muni wallahi, ya sallar kura cikin ƙasa, fuskar shi ta ko ina ƙasa ce. Haka zalika Bahagon Ramadan ɗaya Junior Ramadan ya ɗauke aljanin na maiwa a nan dai ne cikin garin daidan bin Sokoto, inda daga ƙarshe dai Junior Ramadan ya ba gidan damben duban cewa babu wanda ke iya bashi dambe. Da wannan dai ni dai daga ƙarshe sun shagwani ga nake cewa assalamu alaikum.